In kin zauna nan za a ganki.
To jama'a masu sauraron mu, masu kallon mu gabaki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan dandali. Dandalin da bisa al'ada mukan gayyato al'umma da ke da ruwa da tsaki wajen inganta rayuwar mutane. To a wannan rana muna tare da babbar baƙuwarmu, Honorable Ministan Ma'aikatar Jinƙan Al'umma da ke a tarayyar Najeriya, Hajiya Sadiya Umar Farouq. Kamar yadda sanarwarmu ta shaida muku, za mu tattauna batutuwan da suka shafi batun shirin nan na matasa na N-Power. Za kuma mu tattauna batun irin taimakon da wannan ma'aikata take yi ga waɗanda harin 'yan Boko Haram ya raba su da matsugunansu. To kar dai na cika ku da surutu, yanzu kai tsaye za mu fara wannan shirin da Honorable Minister. To Honorable Minister, barka da shigowa wannan dandali namu.
Barka ka dai, Malama Binta. Na gode.
Yaya aiki kuma ya hidima da al'umma?
To alhamdulillah.
To Honorable Minister, idan muka fara shirin kai tsaye, wannan ma'aikata da kike jagoranta sabuwa ce a Najeriya. Ko za ki faɗa mana menene makasudin kafa wannan ma'aikata?
Kamar yadda kika sani, wannan ma'aikata sabuwa ce, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ya ƙirƙiro da wannan ma'aikata rana 21 ga watan Agusta na shekara 2019. Wato makasudin ƙirƙiro da wannan ma'aikata shine a tabbatar da dukkan ayyuka da suka shafi al'amuran ɗan adam, a ga cewa an haɗa wa'innan ayyuka wuri ɗaya don su zama ayyuka ne na dindindin, kuma a ga cewa an iya ba da gudunmuwa lokacin da ya kamata a kan lokaci. Wannan ma'aikata da huruminta shine ta ga cewa ta taimaka ma mutane gajiyayyu, mutane 'yan gudun hijira na cikin gida da na waje, sannan da waɗanda iftila'i ya faru da su, ko na gobara ko na ambaliyar ruwa ko kuma iftila'i na 'yan ta'addanci da muke fama da su a gabas maso arewa maso gabashin ƙasar nan da kuma a arewa maso yammacin ƙasar nan da ma sauran waɗansu fannoni na ƙasar nan. Wannan ma'aikata, shugaban ƙasa ya ga cewa ba lokacin da ya cancanta a yi irin wannan ma'aikata da ya wuce yanzu da muke fama da irin wa'innan fitintunu iri-iri.
To Honorable Minister, ya zuwa yanzu za a iya cewa kwalliya ta biya sabulu kuɗin sabulu dangane da ayyukan da wannan ma'aikata ke yi ga al'umma?
To ƙwarai da gaske za mu ce alhamdulillahi, saboda wannan ma'aikata bancin ga mutane waɗanda iftila'i ya faru da su, akwai matasa waɗanda ake ma tallafi ta hanyoyi daban-daban, kamar shi shirin N-Power, yanda kowa ya sani, a shiri ne na taimaka ma.
Za mu gare ki, Honorable Minister. Yanzu ɓangaren kamar 'yan gudun hijira da ma makasudin kafa wannan ma'aikata. Ina ganin kun yi shekara kenan, za a iya cewa wani irin ayyuka za ku bugi ƙirji ku ce kun yi kuma kun ji daɗin da aka kafa wannan ma'aikata?
Waɗannan ayyuka dama ana yin su, kamar yadda kika sani, akwai ma'aikatu daban-daban waɗanda ba a ministry ba ne, kamar ita hukuma ba da agaji ta gaggawa, NEMA kenan, da hukuma ta Refugees Commission ta 'yan gudun da take kula da 'yan gudun hijira, da ita ma sabuwar hukuma da aka ƙirƙiro na a taimaka ma 'yan gudun hijira da sauran al'umma ga yamma maso gabashin ƙasar nan. So aiki ne dama ana yin shi, amma a shugaban ƙasa a nashi a fasahan ya ga cewa ya kamata duka ayyukan nan, ma'aikatun nan, a dawo da su ƙarƙashin ma'aikata guda, a ba su wannan ƙarfin na suna da su ma ministry da take kula da su. So aikin an daɗe ana yin shi.
Amma yanzu zuwan ma'aikatar ya sa aka ga cewa duk an tattaro su, an kawo su ƙarƙashin wannan ma'aikata saboda iya coordinating abubuwa, a ga cewa an cimma burin da ya sa aka kafa su. So alhamdulillah, duk inda ya kamata mu kai da agaji a in iftila'i ya faru muna kaiwa a faɗin ƙasar nan, kuma ana kai wannan agaji da gaggawa. 'Yan gudun hijira, kamar yadda kika sani, waɗanda suke sansanona daban-daban a ƙasar nan, a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana taimaka masu ta hanyar basu abinci. Akwai a hanyar tsari da aka fitar wanda ita hukumar ba da agajin gaggawa NEMA da take ƙarƙashin wannan ma'aikata tawa take ba su abinci kowane wata. Akwai kuma waɗansu ƙungiyoyi na daban-daban su ma da suke taimakawa. Akwai ita kanta ma'aikatar Refugees Commission ɗin da ita ma take ba da nata a tallafi ga waɗannan mutane 'yan gudun hijira. So abu ne wanda ana yin shi kuma an samu muna insha Allah muna kyautata zaton cewa da lokacin tsaro ya tabbata mutanen nan za su fita daga sansanayen nan su koma gidajensu.
To madalla, Honorable Minister, a matsayin ki ta ministan farko a wannan ma'aikata kuma mace, wani irin ƙalubale za mu ce kina fuskanta wajen jagorantar wannan ma'aikata?
Eh to, bari in fara da tambaya ta farko. Sabuwar ma'aikata dama takan zo da ƙalubale na yanda za ka kafa wannan ma'aikata, komai za ka fara shi daga farko ne, ba abin da ka iske a shimfiɗe. So abu ne wanda yake ɗaukan nazari da lokaci da kuma mutane waɗanda suke da himma kuma suke da ƙwazon kuma suke da kishin son su yi aiki. Wannan shine abu na farko da na tabbatar cewa na kafa, na samo mutane wurare daban-daban a cikin ma'aikatu wanda za su zo su kama mu mu wannan aikin. Kuma zan ce alhamdulillahi muna da ma'aikata waɗanda suke da wannan kyakkyawan ƙuduri na a ga cewa an yi nasara. Na biyu kuma, tambayar ki ta biyu ta magana ina mace. Ban taɓa kallon kaina wai ina mace ko ina fuskantar ƙalubale ba. Kowa ma, ko mace ko namiji, aiki yakan zo da ƙalubalanci a iri daban-daban, amma yanda ka karɓe shi ne da kuma yanda ka kai mai da shi ba ƙalubalancin ba shi ne muhimmi. Muna iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun sauke amanar da aka ɗora mana ta ganin cewa an taimaka ma mutane da suke buƙatar taimako.
To, Honorable Minister, yaya shirin N-Power?
Shirin N-Power yana nan dirindim. A shiri ne wanda kamar yadda kuka sani a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa shi a shekara ta 2016 bayan an ci zaɓe. Aka ga cewa shugaban ƙasa ya ga cewa ya kamata a ga yanda za a taimaka ma matasa waɗanda sun gama makaranta, sun gama digiri, amma ba su samu aiki ba. Shine aka ƙirƙiro da wannan magana ta wannan shiri na N-Power. Shiri ne wanda aka tace mutane, yara samari da shiga shekara 18 zuwa 35, maza da mata, waɗanda suka gama digiri. Shirin ya ƙunshi da manufofi daban-daban ta hanyar karantarwa ko ta hanyar lafiya ko ta hanyar noma. Wato so far muna da mutum 500,000 da aka fara da su. An fara da mutum 200,000, sannan aka ƙara ɗaukar wasu 300,000. To su waɗanda aka fara da su tun 2016, ya kamata a ce bayan kowane shekara 2 an yaye su don a samu a ɗauki wasu. To saboda waɗansu matsaloli ba a samu aka yaye waɗancan na farkon ba har sai watan da ya wuce ɗin nan, watan June kenan, muka samu muka yaye su. Kuma yanzu su ma na batch B ɗin na mutum 300,000, su ma insha Allah ƙarshen wannan wata za a yaye su. Kuma mun fara fitar da manufofi na yanda za a ga an taimaka musu da yanda za su iya dogaro da kansu. Waɗansu su sun samu har sun fara sana'o'insu daban-daban, kamar mutum 700,000 a cikinsu suna yanzu dogare da kansu, sun ba su buƙatar wani Taimako daga gwamnati. Wannan su abin da za mu ce shine nasarar wannan shiri. Yanzu kuma mun buɗe wannan portal na a ƙara ɗaukar wa'yansu, wanda na san kin san cewa sati 3 da ya wuce muka buɗe portal, mutane suna nan suna ta applying.
To, mun ji nasarorin da kuka samu. Akwai matasa waɗanda ke ƙorafin cewa cin samun moriyar wannan shirin sai wane da wane, sai ka san wani ɗan siyasa ko kuma kana da wani a cikin gwamnati. Shin kin san da wannan ƙorafin, kuma me kuke yi na ganin cewa waɗanda aka yi wannan shirin domin su wannan tallafi na isa gare su?
A wannan kan san a kowane shiri yakan zo da nashi ƙorafe-ƙorafe, amma mu abin da muka sa gaba shine mu tabbatar da duk ɗan Najeriya da ya yi meeting ƙa'idodin da aka shimfiɗa na a ɗauke su, za a ɗauke su. Ba wani magana siyasa a cikin wannan abu ko wani magana addini. An buɗe portal kuma an faɗa wa mutane su je su cika. Kuma akan haka muke, akan haka muka samu shirin, kuma a hakan haka za mu ci gaba da shi insha Allah.
To, ya zuwa yanzu mutane nawa kuka yaye a ƙarƙashin wannan shirin? Kuma kamar kin faɗa ma daga baya, amma wanne tsari kuka ɗauka na ganin cewa waɗanda kuka yaye su kuna bi ku ga cewa kuɗaɗen nan da suka samu suna amfani da su ta hanyar da ya kamata, in ma dai sana'a suke yi, kukan bibiye su ku ga cewa ba su koma jiya yau ba, sun ci gaba da da suke sanadiyan wannan shiri naku?
To wannan shine fatanmu, mu ga cewa mutanen nan, matasan nan sun samu abin da za su dogaro da kansu. Kuma kamar yadda na faɗa miki a baya, a cikinsu muna da record ɗin mutum 107,000 waɗanda suna dogara da kansu. Waɗanda kuma ba a samu hakan ba, muna da shirin da za mu sa su a kan shi. Amma kin san kuma wannan ya danganta gare su, zaɓin su ne, ba zai zama a tilasta musu ba. Muna da shiri wanda muke a haɗin hannu da gwiwa da gwamnatin da bankin tarayya, CBN kenan, mu ga cewa an ba su, a ga cewa an ba su wata hanya ta yadda za su samu abin da za su juya, kamar wannan programs ɗin nan na ASMIS da ake magana da Anchor Borrowers da sauransu da. To duk wanda yake da sha'awa ya yi bi wannan fannin, muna shirye-shiryen yadda za mu ɗora su akan wannan insha Allah.
To Honorable Minister, ina ganin za mu bar wannan batu na N-Power dai, na masu bibiyan matasa da dama na san yanzu sun ji waƙa a bakin mai ita. To idan muka je ga batun 'yan gudun hijira, baya ga 'yan gudun hijiran Boko Haram da ke yankin arewa maso gabas, ana samun ƙaruwar 'yan gudun hijira sakamakon hare-haren 'yan bindiga arewa maso yamma. Yaya kuke tunkarar tallafin 'yan gudun hijiran nan?
To wannan abu ne wanda yanda ake ma kowane ɗan gudun hijira shi su ma wannan ake masu. Na farko a ga cewa an tafi an ba su kayan agaji ta fannin abinci da wurin kwanciya da kuma maganinnika. Na biyu kuma a ga cewa idan tsaro ya dawo ko kuma an wuraren nan nasu sun zama a safe, za su koma, a ga cewa an tallafa masu da wanda suka rasa gidajensu, a ga an mayar masu da gidajen nan, kuma waɗanda suka rasa sana'o'insu a ga cewa an ba su abin da za su yi sana'a da shi. Wannan shine abin da wannan ma'aikata tamu take yi ga mutane 'yan gudun hijira na cikin gida especially. Har su kansu waɗanda ba na cikin gida ba ne, wanda suka ƙetaro suka zo, gwamnati tana ɗauke da nauyinsu, ana tallafa musu ta hanyar karatun yaransu, ta ba su abinci, ta ba su abin yi da dai sauran al'amuran yau da kullum.
To, Honorable Minister, kin zagaya a faɗin Najeriya sansanoni daban-daban har ma da ƙasashen maƙwabta domin ganin 'yan gudun hijira da kuma kai musu tallafi. A matsayinki na mace na kowa kuma, yaya kike ji a duk lokacin da kika yi ido biyu da waɗannan mutanen, irin halin da suke ciki?
Wannan abu ne abun tashin hankali, duk wanda ya gan shi dole a hankalin shi ya tashi, saboda abu ne wanda ya afka ma mutane ba wai don suna da laifi ba, ba su ji ba su gani ba. Irin wannan masifa ta hau kansu, mutum ya rasa a matsugunnin shi, ya rasa dukiyar shi, wasu ma su rasa iyalansu. Abun babban abun tashin hankali ne, kuma a gaskiya abu ne da ba da daɗin gani. Amma a koyaushe muna tausayawa kuma muna ba su ƙwarin gwiwan na su ɗauki wannan abu daga wurin Allah, kuma gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana iyakacin ƙoƙari ta ga cewa an kawo musu sauƙi, sassauci ga halin da suke ciki na tsanani. Kuma fatan gwamnati shine a samu cikakken tsaro da zai sa a mutanen nan su koma muhallansu, su ci gaba da rayukansu kamar yadda suka saba, su tafiyar da rayukansu kamar yadda suka saba.
To Allah ya kai mu wannan lokaci, kuma Allah ya kawo ƙarshen ibtila'i bala'i. To wani irin haɗin kai kuke samu daga jihohi, gwamnatin jihohi, wajen tallafawa mutanen da suka tsinci kansu a cikin irin waɗannan tashin hankali?
Wato gwamnatin jihohi, alhamdulillah, daidai gwargwado muna samun haɗin kai da su, saboda aiki ne wanda dole sai an haɗa a ƙarfi da ƙarfe, a bazan su ne suke tare da waɗannan mutanen, mutanen su ne. Saboda haka dole duk wani taimako da za ka kai sai ka haɗa da su a ga cewa an yi wannan aikin yadda ya kamata, an tallafa musu. Muna samun gudunmuwa daga gare su mafi yawancin jihohin, kuma muna fatan sauran su ma za su ba mu cikakken haɗin kai na ganin cewa mun yi aiki yadda ya kamata, kuma mutanen da ya kamata a taimaka ma an taimaka musu a cikin lokacin da ya kamata a taimaka musu.
To madalla. A lokuta da dama akan samu aukuwar ambaliyar ruwa da kan sa jama'a yin ƙaura. Wane tanadi kuka yi na tunkarar matsalar ambaliya idan ta auku?
Eh to, tanadin da muka yi na farko shine mu faɗakar da mutane ga illa na irin zuwa ana ko gine-gine akan mawutar ruwa, ko kuma mutane suna zubar da shara, suna toshe hanyar gudu, wurin da ruwa zai gudu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa irin wannan magana ambaliya ruwa. So muna iyakacin ƙoƙari, muna aiki da su jihohi, gwamnatocin jihohi, mu ga cewa an faɗakar da mutane daga illar wannan abu. Na biyu kuma akwai ma'aikatun da suke hasashen yanayi, to su ma suna fitar da hasashen kowace shekara yanda ambaliyar ruwa ko za ta kasance ga kowace jiha ko kuma ko ga wace local government. Wannan shi ma muna faɗakar da mutane akan wannan hasashen, rahoton hasashen da muka samu daga wannan ma'aikatu. Kamar bana an faɗa mana akwai jihohi kamar 14 da ake tsammani za su samu wannan. Arewa muna ganin Zamfara, Jigawa da Niger suna cikin waɗannan, da Kogi suna cikin jihohin da ake ga za su samu wannan magana ambaliya. To in kuma har abun ya faru, ma'aikatunmu suna nan a shirye su ga cewa sun shiga an je an taimaka ma mutane, kamar ita ma'aikatar da take ba da agajin gaggawa ta NEMA ta je ta ba kai wannan agajin a kan lokaci.
To, Honorable Minister, wannan hali da duniya ta tsinci kanta na annobar COVID-19 ya sauya al'amura da dama a fannoni daban-daban. Wanne ƙalubale Power ya fuskanta sakamakon wannan annobar?
To a halin gaskiya COVID-19 ta taho da abu ƙalubale daban-daban a duniya baki ɗaya. Akwai ƙalubale na magana a fannin lafiya, sannan kuma akwai na maganar tattalin arziki. Amma a kan maganar N-Power, gaskiya wannan maganar COVID ba ta shafe su ba, saboda an ci gaba da ba su albashinsu da aka saba ba su kowane wata, ko da ma yara ba su makaranta.
Especially wanda suke karantar da yara ɗin da duk sauran waɗanda ya kamata a ba su albashinsu ana ba su. An ɗan samu tsaiko a kwanakin baya saboda shirye-shirye da ma'aikatar ofishin Accountant General suke yi na canza tsare-tsaren yadda ake biyan albashi. To wannan shine kurin za mu ce tsaikon da aka kawo, amma ba wai don magana COVID-19 ba ce. Kan N-Power dai kam gaskiya mun yi duk abin da ya kamata mu yi a ga cewa mutane sun karɓi albashinsu.
Wannan albashinsu na watan da ya gabata, Yuni kenan, sun karɓe shi? Don na ga wasu suna tambayan wai ya albashin watan Yuni.
To yanzu muka shiga watan Julai, kuma insha Allah duk wanda suka karɓa sun karɓa, waɗanda ba su karɓa ba kuma na san a cikin wannan satin da za a shiga kowa zai karɓi albashin shi.
Yana nan tafe. To ga albishir babba, da fatan dukkan ku ji. To wani irin albishir zaki ma matasan Najeriya? Duk da dai ga ɗaya sun samu.
To babban albishir shine na a san cewa shi mai girma shugaban ƙasa yana da manufa kyakkyawa ga al'ummar Najeriya, musamman matasa waɗanda ake ganin su ne za su zama a shugabannin nan gaba, a ga cewa an taimaka masu, an tallafa masu ta hanyar samun abin da za su yi. Wannan N-Power ɗin ba ƙaramin nasara ba ne ga wannan matasa, a ga cewa ba a ba su sun zauna ba sa komai ba. Banda ma magana N-Power, akwai manufofi daban-daban da wannan gwamnati ta fito da su na ganin cewa an taimaka ma matasa, kuma wannan shiri ne wanda zai ɗore, za a ci gaba da shi. Shi yasa ma har aka yi ma'aikatar da za ta zama tana kula da waɗannan shirye-shirye so that su zama shirye tsari na dindindin wanda ko da wannan gwamnati ta shuɗe zai yi wahala a ga cewa wasu sun zo sun canza wannan abu. So wannan shine babban albishir da zan ce ma matasan Najeriya. Gwamnati tana sane da su, kuma gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta ta ga cewa an tallafa musu, an taimaka musu, sun samu rayuwa ingantacciya.
To madalla. A ƙarshe, Honorable Minister, kan mu riƙe ki da yawa. Menene fatanki dangane da wannan aiki da kika sanya a gaba?
To, fata na shine wannan aiki da shugaban ƙasa ya ɗora a kaina in ga cewa na iya tafiyar da shi a bisa hanyar da ya kamata, a bisa hanyar gaskiya da amana. Wannan shine babban burina. Na biyu kuma in ga cewa waɗanda aka yi wannan ma'aikata domin su sun ƙaru da ita kuma ta amfane su a yanda ya kamata. Na uku kuma in ga cewa ko bayan ba mu nan wannan ma'aikata ta zauna har abada kuma ta ci gaba da ayyukanta na yanda za a tallafa ma mutanen Najeriya mabuƙata, mutanen 'yan gudun hijira, mutanen da iftila'i ya faru da su, mutanen nakasassu da gajiyayyu, mutane da suke fama da kaifin talauci da duk wani wanda ya kamata gwamnati ta san da zaman shi ta taimaka mishi. Fata na shine wannan abu ya ɗore har abada insha Allah.
Kafin mu je ga tambayoyin da masu bibiyan mu kai tsaye suke yi, gabaki ɗaya 'yan Najeriya da babba da yaro, me za ki ce musu?
Eh to abin da zan ce shine a ga irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake yi, kuma a ba gwamnati goyon baya saboda a cimma nasarar abin da aka sa gaba. Wannan shine a kirana ga su 'yan Najeriya da waɗanda abin ya shafa da waɗanda ma abin bai shafa ba. A ga abin da ake yi, a ga amfanin shi da muhimmancin shi, a kuma a yaba, a ba da goyon baya.
To wannan ba tambaya bace, Abdulkarim Haruna Rogo kamar jinjina ce yake yi gare ki, ya ce mai girma minista, ki ci gaba da jajircewa kan gaskiya, Allah zai taimake ki.
Na gode.
Ina duba wasu tambayoyin ne. Abin na ta zuwa da sauri ne, suna ta gudu-gudu. Ina neman wata tambaya ce da ya kamata a ce.
To.
Oh, ga wata tambaya nan ta wuce da gudu. Oh. Wani ne yake tambayan wai su da ba su da takardu ko ya za a yi su shiga wannan shiri na N-Power?
Na'am?
Wani ne yake tambayan wai su da ba su da takardu ya za a yi su shiga wannan shiri na N-Power, amma ban ga sunan shi ba.
Ba su da takardu?
Eh.
To gaskiya a wannan shiri ne wanda yana da ƙa'idoji, kuma an yi shi ne musamman na akwai waɗanda nasu fannin na waɗanda ba su da takardu ne, a nasu shirin daban yake da wannan na waɗanda ake cewa sun gama a digiri. Akwai waɗanda fannin a koya masu sana'a ne, ko da a ce takardar primary school ce ko ta secondary school suke da. Akwai N-Tech, akwai N-Build da ake kira, akwai N-Teach, akwai N-Agro. So mafi yawanci N-Teach ɗin nan da N-Health na fannin lafiya da karantarwa shine ake cewa sai mutum yana da digiri, amma kamar N-Agro, ko baka da digiri ta fannin noma kenan, za ka iya samu, za ka iya shiga cikin shirin.
Ga wata tambaya nan, wani Usman Adam zai ce, DW, tambaya ta ita ce ya kamata Honorable Minister ta faɗa wa matasa zuwa yaushe za su samu damar shiga wannan tsarin na N-Power na shekarar 2020.
Na'am?
Wai yana son ki faɗa wa matasa zuwa yaushe za su samu damar shiga wannan tsari na N-Power na shekarar 2020.
Suna son su san lokacin da za a yi?
Wai za a fara shirin na 2020.
A'a, da zaran mun gama an rufe portal ɗin, wacce ina ganin wannan satin mai zuwa ne za a rufe, za mu fara aikin tacewa da tantance su. So ina ganin kafin zuwa ƙarshen shekara insha Allahu za a fara wannan shirin.
To ga wani nan Muhammad Musa Bello ya ce wai wata 4 ba a bashi albashin shi na N-Power ba, kuma akwai su da dama da suke ta wannan ƙorafin. Ko me za ki iya ce musu?
Eh to, akwai irin waɗannan mutanen da aka ce an samu matsala either daga wurin da suke aiki, an rubuto rahoto cewa ba su zuwa aikin, so dole an dakatar da albashinsu, ko kuma waɗanda kamar yadda na faɗi a wannan hanyar ba da albashi ta ofishin Accountant General, tsarin da suka shirya, an fitar daga Remita an maida su a IPPIS. So wannan shi ne ya kawo wannan tsaiko, but ina mai tabbatar ma cewa duk wanda baya da wata matsala a wurin aikin shi, insha Allahu zai karɓi albashin shi da zarar an gama wannan gyare-gyare ko shirye-shirye da ake ofis ɗin Accountant General. Mu duk wani abu da yake wurin mu a ma'aikata mun riga mun zartar da shi kuma mun tura a kan a biya.
To madalla, Honorable Minister, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da kika bamu, kuma da fatan masu bibiyar mu da sauran al'ummar Najeriya sun ji daga bakin mai ita. Aka ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi, dan duk wani abu da wani zai fito ya faɗa musu ba kamar yadda za su ji ta daga gare ki ba. To mun gode ƙwarai da gaske kuma muna miki fatan alkhairi. Mun gode.
Masha Allah, na gode Binta.
Na gode.
Yawwa. To, masu bibiyar mu a wannan kafa, da fatan kun ji daga bakin Honorable Minister. Kuma mun gode da kuka kasance da mu. Allah ya saka da alheri. Sai wani lokaci da izinin Allah za mu sake kawo muku masu hannu a cikin al'amuran yau da kullum na al'umma, ko dai daga fadar gwamnati, daga ɓangaren gwamnati, ko kuma masu fafutuka da kansu ma don ganin cewa an inganta rayuwar al'umma. Mun gode, mun gode. Bissalam.